Insha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na gajeren lokaci. Kuma kamar yadda aka ji dai kafin mu je ga hutu, ma'ana mun tafi ga falala na masallacin Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allah tambayan da muke da shi a nan shine, ma'ana tambaya ta gaba kenan, shine mun ji hukunce-hukunce na shari'a dangane da halascin ziyaran kaburbura na bayin Allah. To ballantana kuma na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu so yani mu ji ƙarin falala dangane da shi ziyarar nasa.
Na'am.
Na'am.
Wato a nan in muna son mu san muhimmanci na ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai mu koma sai mu bi sunnan Annabi.
Sallallahu alaihi wa. Gaskiya ne, gaskiya ne
Ko ba haka ba ne? Yanzu ba muna magana ziyarar Annabi ba, muna son mu san sunnan Annabi ko?
sosai. Lallai kam.
Me sunnan Annabi? Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya ce mana ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Fakuzuhu na fantahu.
Abinda Annabi ya zo muku da shi ku karɓa.
Duk abin da ya zo shi
Ko menene abin da ya hane ku ku hannu.
kuma ku bar shi.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kamo Imamu Ali ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha.
Wa Wa aliyun babu.
To me yasa in muna son neman addinin nan sai mu tafi wani waje?
Gaskiya ne,
Me zai sa Annabi ya ce ga inda za mu karɓi ilimi sai mu tafi wani waje?
gaskiya ne.
To bari ka ji me Imamu Ali ya ce dangane da ziyara Annabi. Imamu Ali alaihi salam yake cewa atimmu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hajjakum idza kharajtum ila baitillah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allah.
Yace idan kuka tafi ku yi aikin haji, to ku cika wannan hajjin da ziyara annabinku.
Aikin haji. Sallallahu alaihi wa.
Fa inna tarkahu jafa'un.
Gaskiya ne.
Barin ziyartar Annabi, ka je ka yi aikin hajji wai ka kada kai ka koma gida ba ka je Madina ba, to jafa'i kai wa Annabi.
Ka je har wajensa baka ziyarce sa ba. Subhanallah.
Wa bidhalika umirtum. Dan ma ku ziyarta annabin ne aka ce ku je ku yi aikin hajjin.
Aka umarce ku je ku yi aikin haji. Na.
A ai mun faɗa a baya aikin hajji ɗin da aka je ai kaburburan annaba su annabawan ne a ina?
Lallai kam. Sosai kam.
A ina? A Makka.
A Makka.
Ko ba haka ba? Sai idan kuka je kuka yi aikin hajji, kada ka ce min to me yasa Allah bai ce a je a ziyarci kabarin Annabi? To yaushe Annabi ya yi wafati a lokacin?
Gaskiya ne.
Balle kabarin nasa ya zama ainihin abin nan.
Gaskiya ne. Na.
Ka gani? Sai idan kuka je sai Imamu Ali yake cewa don haka wa atimmu bil quburi allati alzamakum Allahu azza wa jalla ziyarataha.
Ku cika.
Sannan ku cika aikin hajjinku da ziyartar kaburburan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lazumta muku, ku yi ziyarar su kuma ya lazumta muku kusan haƙƙinsu.
Na. Gaskiya.
Idan kun je me za ku yi? Watlubur rizqa indaha. In kun je gurin ku roki Allah ya muku arziki, ba ku arziki a wajen.
Arziki.
Ka je wasila kenan.
Na. Gaskiya ne.
Ka je gurin waɗanda Allah ya sanya su tsani, ba mu muka sanya su ba, ba kai ba ne.
Gaskiya ne. Lallai.
Balle ka ce in ni ne sai a'a, Allah shi ya ga dama ya zaɓe su.
Allah ta'ala shi ya zaɓe su.
In kuma tambaya ce mutum yake ga Allah sai ya je wa Allah tambaya ce Allah me yasa ka zaɓi Annabi ya zama tsani zuwa gare ka, ko ba haka ba?
Me yasa? Me dalili? Gaskiya ne.
Sai ce Allah me yasa ka zaɓi Ali ka sanya shi wasiyin Annabi?
Gaskiya ne.
Allah me yasa ka zaɓi wani ka ce kaza? Wannan kuma la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun.
Wa hum yus'alun.
Shine Imam Ali. Wannan magana Imam Ali.
Na'am.
Imam Hassan me yake cewa? Shi kuma Imam Hassan alaihi salam yake cewa, yake tambaya Annabi, ya abata, ya babana, yake tambayar Annabi yake cewa ma jaza'u man zaraka,
Na'am. Na'am. Na'am.
me sakamakon wanda ya ziyarce ka?
Sakamakon wanda ya ziyarce ka. Na'am.
Annabi ya fahimci, ya san me yake son ya ce.
Lallai kam.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya bunayya, ya kai dana, man zarani hayyan aw mayyitan, duk wanda ya ziyarce ni ina raye ne ko bayan na mutu ne, bayan wafati na, aw zara abaka wa akhaka aw zaraka, kai ba ma ni ba, ko ya ziyarci babanka Ali, ko ya ziyarci ɗan uwanka Hussein, ko kuma ya ziyarce ka, kana haqqan alayya an azurahu yawmal qiyama.
Na'am. Ko bayan wafatina. Na'am. Mahaifinka. Na'am.
Annabi ya ce duk wanda ya ziyarce shi yana da rai ko ba shi da rai, duk wanda ya ziyarci kabarin Imam Ali ko ya ziyarci na Hassan ko na Husaini, annabi yake cewa to haƙƙi ne a gare ni na ziyarce shi a ranar alkiyama.
Na'am. Allah.
Fa ukhallisahu Min dhunubihi, in tseratar da shi daga zunubansa.
Mm. Daga zunubansa.
Ka ji maganar annabi ko?
Gaskiya ne.
Wane ne ya rawaito mana?
Mm.
Imam Hassan.
Sosai kam.
Kada ka ce min wane ya ce kaza.
Gaskiya.
A'a, kai ka faɗi naka ko? Ko na ce ga abin da ɗan gidan annabi ɗin ya ce.
Ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi.
Ɗan gidan annabi ya ce baba.
Baba. Mm.
Da ya tashi annabi ya tashi ba shi amsa, me ya ce? Ya ce ya bunayya.
Mm.
Annabi yake cewa inna Allaha ja'ala dhurriyyata kulli nabiyyin fi sulbihi wa ja'ala dhurriyyati fi sulbi Ali ibn Abi Talib.
Salamullahi.
Zuriyar kowane annabi Allah ya sanya ta a cikin tsatsansa, amma ni zuriyata ya sanya ta a tsatsan Aliyu dan Abi Talib.
Mm. Allahu.
Dan haka ‘'ya'yansa yake cewa Hassan da Husaini ‘ya'yansa ne, ‘ya'yansa ne, ba wai yana ma magana jikokinsa ko ‘ya'ya yake cewa.
Na'am.
Kaga ai tambaya tsakanin baba da ɗa.
Na'am.
Ya ce masa ya abati, ya abata, sai yake ce masa ya bunayya.
Mm. Ya bunayya. Mm.
Haka ya amsa.
Gaskiya ne.
Wannan a cikin Ilalu Shara'i a cikin shafi na 260.
Na'am. Na'am. Na'am, insha Allah.
Sannan Imamu Baqir,
Mm. Salamullahi alaihi.
sahabin yake cewa sa'altul Baqir amman zara qabran nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama muta'ammidan qasidan.
Alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Na tambayi Imamu Baqir, na tambaye shi me akan wanda kawai ya ga dama ya tafi kawai ziyartar kabarin annabi ya tafi.
Mm. Kawai. Sallallahu alaihi wa.
Qala, sai ya ce lahul janna, ai aljanna ce kawai a tare ta tabbata a gare shi.
Allah.
Wato mutum ya tashi, mutum yana gida ya ce bari ya biya kuɗin jirgi kawai zai tafi Madina ne don ya kwalli da kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ba shi da sakamako sai menene?
Ma'ana bai da wani sakamako sai aljanna, ba abin da ya cancanta na dan ya ziyarci manzo. Mm. Sallallahu alaihi wa sai aljanna.
Sai aljanna. Annabi kuma zai ziyarce shi, zai ziyarce shi ranar alkiyama.
Gaskiya ne.
Mun ji daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Ashe kenan da yake cewa mu muta'ammidan ɗin nan shine yake sharhin shine ayyakunu maji'uhu li mahdh ziyara la li shay'in akhar.
Gaskiya ne.
Takunu ziyara maqsuda bittaba, la yau la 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 an takuna ziyara maqsuda bittaba.
Na'am. Na'am.
Ai abin da ake nufi mutum ya je kai tsaye takanas ya tafi ya ziyarci kabarin annabi.
Ya tashi takanas takanas. Mm.
Dan me ya je? Kawai dan ziyarar kabarin annabi ya je, ba dan wani abu ba.
Allahu akbar. Na'am.
To don haka idan ya je aljanna ta tabbata a gare shi.
Allahu.
Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa aka tambaye shi maliman zara qabra rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, me sakamakon wanda ya ziyarci kabarin annabi?
Mm. Mm.
Imamu Sadiq yake cewa kaman zara Allah fi arshi, wanda ya ziyarci kabarin annabi kaman ya ziyarci Allah al'arshi ne.
Sallallahu. Al'arshinsa.
A cikin Kamilu Ziyarat.
Na'am.
Haka ziyara annabi ziyara ce mai matuƙar muhimmanci, amma yau wasu sun zo wa suke kafirtawa?
Mm. Gaskiya ne wanda ya ziyarci manzon.
Wanda ya saboda menene? A gurin Muawiya suke karɓa addinin su.
Mm. Gaskiya ne.
Annabi ya ce mu karɓa a gurin Imam Ali. Mun ga ga silsilan nan, inni tarikun fikum thaqalain, mun ga ga thaqalain abin da suka gaya mana.
Mm. Gaskiya ne.
To wannan magana kenan dangane da ziyarar kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan in za mu karanta su, wannan fa na karanto mana hadisai daga makarantar Ahlul Baiti ne kawai.
Mm.
Idan muka koma makaranta ta Ahlus Sunna, ba Wahabiyawa ba, muna mutane su gane Wahabiyawa daban, Ahlus Sunna daban.
Gaskiya. Na'am. Ahlus sunna da gaskiya ne.
Muka koma makarantar Ahlus Sunna, akwai hadisai da yawa na ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am.
Ko da yake su waɗancan mutanen su duk inda hadisi ya zo akan falalar annabi, in ka ji sun yi lugudan raunana hadisi, to kawai kana jin an yi lugudan raunana hadisi mafi a inda ka ga an dage ta kowane iri ne an dira kan hadisi, ana cewa mai rauni ne, wane kaza, wane kaza, maƙaryaci ne, wane kaza, ƙaryarsa ya rawaito hadisin annabi da ya magana akan Imam Ali.
Mm. Subhan. Falalan manzo ko ahalin gidansa. An dirga akan hadisi. Da iyalansa. Mm.
To shine saboda menene abin da Muawiya ya umarni da shi, an bari ati zimma, cewa yanzu kaga can annabi yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Mm. Mm. Falyatabawwa minan nar. Na'am.
Shi kuma akasin haka sai Muawiya ya ce ai ba komai, ku je ku kirkira hadisi.
Mm. Aji.
Annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya yana sane to ya tanadi mazauninsa a wuta. Shi kuma Muawiya ya ce ba komai.
Shi yasa a zamaninsa masu ƙirƙiran hadisai suka yawaita.
Sai isa lokacin da aka Lugudan ƙirƙira hadisi, wato idan mutum ma ya ƙirƙira hadisi lada zai karɓa, za a biya shi.
To za a biya sa.
Sunna kenan, ga sunnar annabi ya ce ka a yi masa ƙarya, ga shi kuma sunnar Muawiya sai ya ce in ma ka ƙirƙira hadisin lada za a baka.
Gashi nan shi ya ƙare.
Shi so yake duk wata falala ta Ali, duk wata falala ta annabi. Iyayensu manyan kafirai ne, sun yaƙi annabi.
Gaskiya.
Hindu ta tauna hanta Hamza.
Anta.
To yanzu a wanke Hindu, wanda ya kashe Hamza din a ce ai ya je yaƙin Musailamatul Kazzabi ya kaza, sai ya je kaza sai kaza.
Subhanallah.
Haka suke ƙoƙarin su ringa nunawa, sai a wanke su.
Na'am.
Amma Abdullahi da Amina da ba su kuma ba za a ce musu kafirai ne.
Na'am. To insha Allah afwan malam, akwai Malam Awwal Sharif daga Zaria. Assalamu alaikum Malam Awwal. Assalamu alaikum. To lallai ba ma jin dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Awwal, barkanmu da warhaka. Bar to insha Allah malam.
To, ta
To insha Allah kamar yadda aka sani dai ana tare da mu a cikin wannan shiri na hukunce-hukunce, kuma malam ya ɗauko mana bayani dangane da ma'ana falala na kabarin manzo sallallahu alaihi wa sallam. To insha Allah tambayan da muke da ita ta ƙarshe a nan shine dangane da kamar yadda ku yi bayani dangane da falala na shi kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shin akwai wasu kaburburan masu ma da suke da falala kamar yadda muka gani cewa akwai? Na'am, to insha Allah afwan akwai Malam Awwal Sharif. Na'am, Malam Awwal. Assalamu alaikum Malam Awwal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Malam Awwal, barkanmu da warhaka. To ba ma jin dai sautin naku haka dai.
da wayar ta yi
To insha Allah sakamakon dai rashin kyan network ɗin haka. Na'am, muke cewa tambayan da muke da shi a nan shine kamar yadda ku yi bayani dangane da falala na shi kabarin manzo sallallahu alaihi wa sallam, shin akwai wasu wurare ko wasu kaburbura kamar yadda mun gani a Baqi'a hatta akwai imamai wanda aka business a nan kusan mutum huɗu haka.
Na
Shin akwai shi ma kamar wani falala da yake da shi irin na kabarin manzo sallallahu alaihi wa sallam?
wato a cikin Madina akwai masallatai waɗanda mafi yawancin masallatan nan ko dai annabi ya zauna ya yi sallah, ko dai ya gina da ya sa aka gina, ko ya wato duk waɗannan masallatan mafi yawancinsu da ba lallai ne mu samu lokacin bayani a kansu ba, gurare ne athar ne na annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka komo Baƙi, ita kuma makabarta ta Baƙi, wa za mu ga cewa
To insha Allah akwai Malam Alhaji Yakubu Zangon Aya. Assalamu alaikum.
daga Najeriya kenan.
Na'am. Assalamu alaikum Alhaji Yakubu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanmu da warhaka.
Wa alaikum salam. Ina da tambaya ne akan Salamu alaikum.
To wa alaikum salam, muna jin ku, muna jin ku, bismillah.
Muna ji, muna ji.
Mu lafiya.
Lafiya lau, lafiya lau.
Mu lafiya.
Lafiya.
Lafiya lau, muna jin ku, bismillah.
Mu lafiya. Ya al'amura, ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Bismillah, ko za ku iya yin tambayan? To insha Allah. To Alhaji Yakubu. To insha Allah, na'am.
Yauwa, a cikin Baƙi ɗin nan, Baƙi ta ƙunshi abubuwa. Akwai kabarin Imamu Hassan
Salamullahi alaihi.
wanda muka ji yanzu ba daɗewa muka ji hadisi yana cewa
Jikan manzo, ɗa ga manzo Allah. Lallai kam. To insha Allah afuwan dai malam. Malam Awwal Sharif ya sake dawowa kan layi. Malam Awwal Sharif, salamu alaikum.
yau wayar tana ta
Yau sai dai a yi haƙuri saboda sakamakon dai rashin kyan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam, wa alaikum salam. Barkanmu da warhaka. To subhanallah. Lallai yau sai a hankali kenan.
yauwa.
Na'am.
Na yauwa, Baƙi Yanzu muka karanta hadisi, Imam Hassan da kansa yake tambayar Annabi.
Kuna magana dangane da Baqi'a, na'am. Hassan sosai.
Annabi ya ce da kai da babanka da ɗan uwanka da ni, duk wanda ya ziyarce mu to zan ziyarce shi a ranar alkiyama, zan tsamar da shi daga zunubinsa.
Imam Hussein kenan. Na'am.
To kabarinsa yana cikin Baƙi.
Na'am.
Za mu nuna wannan kabarin na ainihin Baƙi ɗin.
Na'am.
Yauwa, ana cewa Jannatul Baƙi. Idan masu nuna suna nuna, ya kamata su ɗan nuna mana ainihin ita wannan Baƙi ɗin ta ƙunshi kama daga sahabbai da manyan mutane a addini, ta ƙunshi mutum sama da 1000 waɗanda duniyar musulunci suna da shi a suke girmamawa, suke ganin mutuncinsu.
Na'am. Allah. Duk suna wannan wuri.
Amma abin takaici, Ali Sa'ud sai suka zo suka rushe wannan kaburbura.
Subhanallah. Subhanallah.
Kabarin da Annabi ya ce wanda ya ziyarta Annabi zai ziyarce shi ranar alkiyama, sai suka je suka rusa shi.
Suka rusa.
Sun ce ziyarar shirka ne, kamar su addinin su ziyarar kabari shirka ne. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan gurin wanda ya ziyarce shi zan ziyarce shi.
Duk wanda ya ziyarta ni zan ziyarce shi.
Amma me yasa suka ɓoye? Saboda a cikin Baƙi akwai makabartu waɗanda ta'addancin Banu Umayya ne. Idan suka bari ana ziyartar gurare ana za a ga masu girma, za a ga kuma ta'addancin, saboda akwai kabarin bai ɗaya.
Ana gani, ana karanta tarihi.
Ka kabarin bai ɗaya ɗin ai ba yanzu aka fara ba.
Gaskiya.
Wannan kabarin bai ɗaya nan ba daɗewa nan a Najeriya ko gwamnati aka kashe mutane mabiya Imamu Ali, aka je aka haɗa su guri ɗaya aka yi musu kabarin bai ɗaya.
A kashe mutane, ma'ana a haɗa su a kabari guda. Ba wanka ba komai ba a bar su.
Ba yanzu aka fara ba, daman makiya Ahlul Baiti sun saba yin haka.
To insha Allah, insha Allah, afuwan malam, akwai Malam Abdulmalik daga Ghana. Malam Abdulmalik, salamu alaikum. Salamu alaikum Malam Abdulmalik.
Kana jin shi.
Barkanmu da warhaka.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da warhaka. Bismillah, bismillah. Ko ana ɗauke mana da wani?
Wa alaikum salam. Barka ka dai.
To insha Allah, bismillah. Muna jin ku, muna jin ku.
Ina tambaya
Na'am.
kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da suwa aka hada shi?
Na'am. To insha Allah.
Shi kawai yake ko dai tare da wasu sahabbai yake?
To insha Allah, insha Allah. To mun gode Malam Abdulmalik. To insha Allah akwai Malam Abdulmajid shi ma daga Najeriya. Salamu alaikum. To thank you, insha Allah, na'am. Kun je tambayan wannan daidai.
Na'am.
Na'am.
To alayi halin ita ga makabartar Baƙi ɗin.
Na'am.
Yawan ana nuna kun ga makabartar Baƙi an shiga a wannan gurin gashi nan a nan kabarin a'imma suke waɗannan. Akwai kabarin Abbas bin Abdulmuttalib, wato ainihin ɗan ammin manzan Allah, ammin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Abdulmuttalib. Alaihi wa sallam. Na'am.
Sannan kuma akwai kabarin mahaifiyar Imam Ali, Fatima bintu Asad.
Imam Ali, Fatima binta Asad. Allahu akbar.
Sannan akwai bayan haka akwai kabarin matan Annabi a ciki. Sannan akwai kabarin Aqil bin Abi Talib.
Na'am.
Ka gani? Sannan akwai wannan kaburbura ɗin na su a'imma, na a'imma ɗin nan guda huɗu.
Na'am.
Shine ka gani ga Imam Hassan Mujtaba da kuma Imam Sajjad da kuma Imam Baqir, yadda suke a jere kenan a nan.
Allahu akbar. Da Imam Bakir. Na'am.
Imam Sadiq da farko, Imam Baqir, Imam Sajjad da Imam Hassan al-Mujtaba.
Na'am. Allah.
Waɗannan kaburburan su ne guda huɗu. Yanzu sun rufe wurin.
Allah.
Idan mutum ya je akwai ziyara da aka rawaito daga Ahlul Baiti, mun gama nuna.
Na'am. Na'am.
Akwai ruwaya da aka rawaito daga Ahlul Baiti ana karantawa.
Na'am.
To don haka su suna hanawa a karanta wannan ziyara. Sun ma rufe gurin, ba za a je ba, sun ce shirka.
Karan. Sun ma rufe ba za a shiga ba.
Shi Annabi ya ce a ziyarci gurin, su sun ce shirka ne, sun hana.
Subhan. Subhan. Saboda ƙiyayya dai za mu ce kawai.
Yawwa, saboda ƙiyayya su mun gama nunawa ina ga.
Na'am. Na'am.
Yawwa, sai a ɗauke abun nan wutan.
Na'am, to insha Allah.
Yawwa, saboda haka saboda ƙiyayyarsu a gaya musu mun gama nuna ba sai sun nuna wannan.
Na'am. Na'am, to insha Allah za ku iya, za a iya ɗaukewa saboda an gama nuna.
Yawwa, yawwa, to saboda haka su saboda ƙiyayyarsu ga ainihin waɗannan bayan Allah ɗin sun.
Na'am. To insha Allah, afuwan malam, akwai Malam Abdurrahim daga Najeriya.
To yau fa sai dai mu ba da haƙuri, ayi haƙuri sosai saboda ƙarancin wayan taƙi mana yanda ake buƙata dai haka.
Wayar ta ƙi.
Na'am.
Na.
Na'am. Kuna bayani dangane da su waɗannan kaburruka na Baƙi'a wanda.
Yauwa. Yauwa, idan muka kalla a nan an nuna wannan hoto ɗin, za mu ga nan ƙubba ce, wannan kabarurrukan na imamai guda huɗu haka suke kafin zuwan Alu Sa'ud.
Na'am. Na'am.
Amma Alu Sa'ud suna zuwa wannan gurin da annabi ya umarni a ziyarta, sai suka je suka rushe. Haka gurin yake da.
Subhanallah.
Shine 8 ga watan a ainihin Shawwal.
Na'am.
Shine duk shekara ana tunawa da wannan rusa kaburburan, domin me?
Na'am.
Sun hana mutane su aikata abin da annabi ya umarce su.
Gaskiya, gaskiya sosai kam.
Ka gani? To a nan abin da muke faɗa shine cewa ko da yake yanzu ma aka yi tambaya, wai annabi tare da wa da tare da wa aka binne shi?
Eh, na'am. Eh, su wane ne suke kusa da.
Ita wannan tambaya ɗin da ya faɗa, ina sane da ita. Domin me?
To insha Allah malam, kafin mu je ga amsawa akwai Malam Hadi daga Cote d'Ivoire. Salamu alaikum Malam Hadi. Salamu alaikum. To yanayin dai.
Wa alaikum salam.
To Malam Hadi, barkanmu da warhaka. Muna jin ku, muna jin ku.
Muna lafiya?
Lahiya lau. Bismillah, muna jin ku.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, muna ji.
Muna jin ku, muna jin ku, bismillah.
Ina da tambaya guda ɗaya zuwa biyu.
To na'am, bismillah.
Nace labarin kabarin Sayyidina Ali,
Na'am.
Yana so ya ce ina ne kabarin.
Eh, na'am, ina ji na.
wane wuri na aka binne shi?
To insha Allah za a muku bayani haka. Na'am. Sai tambaya ta biyu. To insha Allah muna godiya Malam Hadi daga Cote d'Ivoire, yana tambaya ne dangane da kabarin Imam Ali alaihi salam, cewa yana wani wuri ne haka.
Na'am. Yauwa. To ban san lokaci minti nawa muke da shi ba.
Eh, lallai lokaci ya na'am.
Eh, ban san ko minti nawa muke da shi ba.
Na'am.
To alayi halin idan za a nuna mana wannan, kaga yanzu mun nuna kabarin, wannan kabarin da annabi ya umarni a ziyarta yadda suke kafin Ali Sa'ud.
Sosai kam a ziyarta.
Amma yanzu ya gurin yake, ya kamata su nuna mana.
Na'am. Na'am.
Yauwa, yanzu ya gurin yake.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu ga yanda gurin yake, sun rusa.
Subhanallah.
Sun rusa, ba wani alama. In ka je ba za ka taɓa gani ba.
Na'am.
In ma ka tambaya, sun ma kare, sun ma hana zuwa gurin kwata-kwata.
Subhanallah.
To kaga yanzu ga yadda yake. Amma ta yanzu muka nuna ga yadda gurin yake a da kafin zuwan Ali Sa'ud.
Ga yanda an gyara shi. Na'am.
Haka yake kafin zuwan Ali Sa'ud. Amma da Ali Sa'ud suka zo, sai suka rusa kaburburan, suka ce shirka ne.
Subhanallah.
Aya annabi da ya shiga Maka ya umarni a rusa kowane kabari.
Ajib.
Kabarin mushrikai fa. Kabarin mushrikin da amma bai umarnin aje a rusa kaburburan annabawa a Makka ba, ko ba ka ba ne?
Lallai kam.
Ko ai da sai mu ji.
Gaskiya ne.
Misali in wannan hadisin ya inganta, idan ya inganta menene?
Ya inganta, na'am.
Mushrikai ne waɗancan.
Sosai kam.
Ya za ku mai da musulmai kamar ya za ku mai da mushrikai kamar musulmai kamar mushrikai?
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Ka gani? To shine yanzu wannan kabarin kenan yanda suke.
Na'am.
To wannan tambaya da wannan ainihin yake yayi akan cewa yawa, to mun gama nuna nan din, suna iya ɗaukewa.
Eh, Na'am.
Wannan tambaya da wannan bawan Allah yayi akan ainihin wai suwaye suka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mu yanzu muna maganan da muka yi, kaga mun faɗa cewa ziyartar kabarin kowa ma, sawa'un sahabi ne, tabi'i ne, duk wani wanda kake ganin sa bawan Allah ne a wajenka, ka ziyarci gurinsa, Ya halatta, kuma za ka samu abin da kake nema.
Ko ba sahabi ba ma. Lallai kam. Sosai kam.
Ɗaya kenan.
Sosai kam.
Na biyu kuma, a wannan ɗaki da ma'aiki ya mutu, a nan aka binne shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kuma ɗaki na annabi ne. Amma
To insha Allah, afwan malam, akwai Malam Muhammad Inuwa daga Algeria. Assalamu alaikum Malam Muhammad Inuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Malam, ya gari?
To malam, alhamdulillah, barkanmu da warhaka.
Amin wa alaikum salam.
Bismillah, muna jin ku.
Ya aiki kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ko ana ɗauke da tambaya ne?
Yawa, ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Yawa, to tambaya, ina tambaya guda ɗaya malam.
Na'am. Bismillah to.
To kamar su waɗannan waɗanda su kuwa hahana zuwa wannan ziyara wajen wannan kabarurruka, in mutum ya je aikin haji, ya aikin hajin nasa yake?
Na'am. Na'am. To insha Allah malam. To insha Allah muna godiya sosai, kuma insha Allah za a amsa muku wannan tambaya ta ku haka insha Allah.
Yauwa, ta. Yauwa, muna magana akan to a wannan ɗaki da annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi wafati aka binne shi, a nan aka binne shi.
Na'am. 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 Na'am.
Don haka bayan mutuwar khalifa na farko Abubakar, sai aka binne shi a nan.
Na'am. Na'am.
Bayan mutuwar shi ma khalifa na biyu Umar, sai aka binne shi a nan wajen.
Na'am. Na'am.
Amma ita kuma lokacin Sayyida, ya kamata kuma a yi tambaya, ita kuma Sayyida Fadima alaiha salam ai ta yi wafati kafin su.
Tana ina? Gaskiya.
Ita kuma a ina aka binne ta? Me yasa ba a binne ta a kusa da mahaifinta ba?
Gaskiya.
Me ya faru da ita? Sayyida Fadima ba ta samu a binne ta a kusa da mahaifinta ba.
Gaskiya.
Me ya faru? Me yasa Sayyida Fadima ta yi wafati? Wannan kafin darasi ya zo kan wannan, ya kamata masu kallo su je su yi nazari, su bincike akan me ya faru ga tsokar jikin annabi.
Akwai alaman tambaya.
Wa ya fi cancanta a binne shi da kusa da annabi, tunda 'yan watanni ta samu
Gaskiya. Gaskiya.
ka bayan wafatin mahaifinta?
Wanda dama manzon Allah har ya faɗa ma yake cewa wanda zai fara riskana.
Wanda zai fara riskarsa shine wace ne? Shine Sayyida Fadima.
Eh, sai da.
To ya kamata a je a tambayi wannan.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan kenan ta ainihin wannan tambaya da wannan bawan Allah ya yi akan ainihin Sayyida Fadima.
Na'am. Na'am, na'am. To insha Allah sai tambayar Malam Auwal Inuwa daga Algeria da yake cewa ma'ana dangane da wanda suke hana ziyaran waɗannan kaburbura haka.
Yawwa, yawwa. Na'am, kafin saƙon da ya tambaya ainihin kabarin Imam Ali a ina yake.
Eh, na'am, ya eh.
Shi kuma kabarin Imam Ali yana ƙasar Iraki a Najaf.
Na'am. Najaf.
Wani abin da zai baka mamaki, har yanzu kabarin Imam Ali yana nan a ƙayace yadda masoya Ahlul Baiti, masoya manzon Allah suka ƙayata gurin suke ziyarta, ake ba da dama idan ka je a yi maka hidima, a yi maka tausa kyauta, a baka abinci kyauta, a baka ruwan sha kyauta.
Sosai. Na'am. Na'am.
Su waɗannan sun ma hana a ziyarci annabi ɗin,
Na'am, subhan. To insha Allah.
sun hana a ziyarci manzon Allah.
To insha Allah malam, a nan za mu ce dole dai lokaci ya yi halinsa haka.
Yawwa. To sai ɗan a gurguje in gaya wannan amsarsa.
Na'am. Na'am.
Wannan bawan Allah da ya tambaya akan masu hana a ziyarci annabi, idan mutum ya tafi kabarin, ya tafi ya aikin hajji, ya je ya shiga masallacin Annabi, to duk inda yake a cikin masallacin nan, iya inda ya ƙarasa kaiwa ya karanta assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya khaira khalqillah, ya Rasulallah ishfa' lana inda Allah.
Sosai kam. Ya sallallahu alaihi.
Ka yi tawassuli da annabi, ka ce annabi ya cece ka, annabi yana jin ka kuma zai amsa maka, zai cece ka rana alkiyama.
Ya cece ka.
Iya inda ka samu ka iya yi, domin waɗannan mutane har kama mutane suke, su daki mutum, su ɗaura mutum, ba har sara wuya suke saboda ziyartar kabarin annabi.
Sosai kam. Subhanallah.
Da haka sai a kiyaye iya inda aka iya yi a yi, Allah ta'ala ya gani kuma Allah ya karɓa aikin hajjin mutum ya yi.
Subhanallah.
Abin da yake mummuna, ka zama ƙiyayya ga annabi ko kuma ka ce annabi gawa ne ka ƙi zuwa ziyartar, to a nan abin da yake, a nan bala'in yake.
Lallai kam.
Amma an haka ne hana mutum aka yi, wannan ba laifinsa ba ne.
Gaskiya ne. To insha Allah gafarta malam, muna godiya kuma muna ƙara ba masu kallon mu haƙuri dai sakamakon rashin kyan network haka. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a wannan lokaci, kuma muna ba ku haƙuri dai kamar yadda muka gaya, kuma muke cewa a kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.